Biyo ni ku sha kallo don ganin yadda na tsara ma kaina girki ba tare da na jira wata ko wani ya min ba. Da farko dai na ɗauko albasa da taruguna na yayyanka su, ga su nan kuna gani. Bayan na yanka albasa na da tarugu, ga ɗan guntun gasasshen nama na da na siyo na yayyanka shi already. Ga gas ɗina, sai na kunna gas ɗina. Da na kunna gas ɗina, bayan wannan sai na ɗauko tukunya ta da mai na, na zuba farin mai da ja duka a haɗe na ɗaura. Da na ɗaura sun fara wannan soyuwa, sai na zuba albasan nan da tarugun nan. Na juye su suka soyu, na ɗauko magi na dunƙule, gashi nan, na haɗa magi na ɓaɓɓare su duka, na haɗa su waje ɗaya kansu guda, ga su nan dai kuna gani kamar yadda kuke kallo. Magi na haɗa, na ɗauko kori gashi nan na zuba, na ɗauko tumatir na leda shi ma sai na zuba. Bayan na zuba wannan, sai na juye su duka a cikin sifot ɗina, na zuba gishiri. Bayan na zuba gishiri, sai na ɗauko wannan ɗina. Bayan na zuba gishiri na normal yayi ya isa, sai na ɗauko nama na wanda na yayyanka, gashi nan kuna ganin shi dai kamar yadda kuke gani normal, sai na zuba. Bayan na zuba nama na dai kamar dai yadda kuke ganin shi, ga na ɗauko ruwa na faro na gora guda ɗaya. Duk dai wajen ƙoƙarin in ga na ma kaina abinci mai daɗi, na zuba faro guda ɗaya. Gashi nan kuna ganin da na zuba abinci fa ya yi nisa, an kusa kammala, gashi abinci yana ta tafarfasuwa.